Sallah asuba kariya ce ga mumuni. Sannan sallah asuba da mutane ke yi alama ce da yake nuna gayar alaƙa ka da Allah. An fahimta? Duk musulmin da baya kula da sallah asuba, to ka shaide shi da cewa akwai alama ta nau'i na munafinci a tare da shi. Domin annabi ne sallallahu alaihi wasallama da kansa yake cewa asqalu salati alal munafiqin salatul isha wa salatu subh. Annabi ya ce mafi nauyin sallar da yake wa munafikai wahalan yi shine sallar asuba da sallan isha'i. To kuma sai annabi ya ce duk mutumin da ya kula da sallar asuba yana cikin amanar Allah subhanahu wataala. Kuma daga cikin alamar da yake nuna mutum yana da jajircewa wajen kula da sallah, to za a ga yana kula da sallah asubahi da kuma sallar isha. Dan duk mutumin da sallah asuba bata gagare shi ba, to sauran sallolin zai wahala ya gagare shi. Domin sallah asuba ta fi kowace sallah wahala yi, tare da cewa raka'a biyu ne. Shi yasa kuka ga ma hikimar Allah sai yasa ta a raka'a nawa? Raka'a biyu. Saboda a sadda zaka taso daga baccinka babu wani fawa, ba wani ƙarfi, kuma a ce kai raka'a huɗu? Amma sai Allah ya sassauta sai ce ku yi raka'a nawa? Raka'a biyu. Wanda zai iya kula da sallah asuba, sallah azhar ba za ta bashi wahala ba. Haka la'asar, haka magariba, sannan haka isha. Har sahabbai sun kasance suna kula da mutumin da yake da alaman munafinci, sai su waiga su ga wane ya zo sallah asuba ko bai zo ba. Duk wanda suka ga yana wasa da sallah asuba, suka ce sai mu fara bishi alama da cewa munafiki ne. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka musulmai a kula da sallah asuba, kuma a koya wa yara zuwa sallah asuba. Idan mutum imanin shi yayi ƙarfi, to za ka ga imanin yakan rinjaye duk daɗi da walwala da yake ji a sadda yake bacci, ya tashi je sallah asuba. Wanda imani ba ta yi ƙarfi ba, ta yi naso a cikin zuciyarsa ba, baya tashi yin sallah asuba sai rana ta fito. Wani da zaka zo ka tambaye shi raban shi da ya samu sallah asuba a rayuwarsa, wallahi wani ya manta. Domin kullum sai ka wuto shi yana alaula bayan fitowar rana. Wannan alaular da kake bayan fitowar rana ba sallah asuba kake yi ba, domin lokacin asuba ya riga ya wuce. Wannan sallar safe kake yi, kuma a cikin musulunci ba sallar safe. An fahimta? To saboda haka a wannan babin kuma sai ya zama ƙarin ƙarfafawa, wanda ma ya kula da sallah asuba yana da amana tsakaninsa da Allah. Dukkan wanda ya shiga mutuncinsa, kuma alhalin mutumin nan yana cikin kula da sallah asuba, to duk wanda ya kutsa mutuncinsa ya kutsa cikin amanar Allah. Da wannan za ka gane girman laifin waɗanda suka kashe Malam Ja'far a sallah asuba. Yasa girman abin ne yasa tun daga lokacin da aka kashe Malam Ja'far, Najeriya bata sake zama lafiya ba. To saboda haka Allah ya ce amanar Allah ka ci in ka taɓa mutumin da yake kula da sallah asuba. Amanar Allah ka ci. To ka gaya min girman amanar da har Allah ya ce kar ku yarda ku kutsa cikin amanata. Duk mutumin da ya kutsa cikin amanar Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai bibiye shi har sai ya kifa fuskansa a jahannama. Alama ne da yake nuna kai nagartaccen musulmi ne, a ga kana kula da sallah asuba. Alama ne da yake nuna kai lalatacce ne. Ana gana mutumin da ya zamanto jajirtacce a addini, ana gane shi ne ta hanyar kula da sallah. Duk mutumin da yake malalaci, zaka samu sallah tana cikin matsala, tana cikin garari, sallah ba ta cikin ajandansa. Ma'ana sai sadda ya ga dama zai kula da sallah, kuma in ya mutu sallah za a masa. To mutumin da baya son sallah za mu masa sallah? To a wannan babin shine abin da wannan hadisi yake magana.